Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 39. Dadi sai wani lallaɓa shi yake yi, duk wani abu da ya san ya karɓe daga wajen Ansar ya dawo mishi da abin shi har da ƙari. Ansar ya koma bakin aikin shi a kamfani, da kanshi ya je gidan sai sa gada da shi kamfanin. Tsakaninsa da Abdullah sai dai su yi waya. Ya kuma daidaita Daɗi da Granny. A halin yanzu ma Granny ta da gidan controller da zama saboda za ta fi samun kula fiye da gidan su Zuhura. Ta kira shawo kan controller ya amince, suka je gidan former controller ya ba shi haƙuri. An sha tabu kafin former controller ya hakura. Salma ta sha mamaki lokacin da Ansar ya sanar da ita sun rabu da shi da Anal. Tun lokacin ta shiga kai mishi hari. Da ya fahimci inda ta dosa sai ya taka mata birki ta hanyar fayyace mata gaskiya, ba wata ya mace da zai ƙara so bayan Anal. Daga kanta ya rufe soyayya domin ita kaɗai ce annurin zuciyarsa. Tun da ya rasa ta ya haƙura da kowace ya mace. Ba inda Salma ta iya, dole ta shafa a kanta lafiya. Ta ɓangaren Zuhura, tana samun labarin Ansar da Anal sun rabu, sai da ta haɗa ƙwarya-ƙwaryen fati ita da Louis Beauty suka gayyaci ƙawayensa aka tashi. Ranar farko da ta sha make up ta kece reni ta je ofis ɗin Ansar. Zaune da ita ya tsanake sai da ya kare mata kallo. A tunaninta ko tsohuwar soyayya ce ta dawo. Furucinsa ne ya rusa mata tunani. Ba na so ki ci gaba da yaudarar kanki Zuhura. Ko ba komai ke jini na ce. Ba zan ce ba na son ki ba, amma yanzu babu son ki ko da ƙwayar zarra ne a zuciyata sai na 'yan uwantaka. Anar ita kaɗai ce mace da nake so, daga kanta na daina. So ki haƙura da ni, Allah zai kawo miki wanda ya fi ni. Zan yi matuƙar farin ciki idan kika bar ni a matsayin yayanki, ba wai masoyi ba. Kuka sosai Zuhura ta yi. Na rasa Ansar da ta yi a karo na biyu. Ba ta da zabi da ya wuce ta amfani da gaskiyar da ya gaya mata. Tun daga ranar ta kudurta ranta ta haƙura da ya Ansar. Bayan shekaru 5, Anal ce a falo da laptop a gabanta, ta yi bala'in canjawa. Sai ka yi da gaske za ka gane ta. Ta yi ƙiba, a kyawunta ya ƙara fitowa, ba ta da bambanci da Larabawa. Musamman yadda fatar ta ta yi fresh, sai wani sheƙi take. Kyakkyawar yarinya ce wacce shekarunta ba za su haura 4 zuwa 5 ba, tana sanye da tirikwata blue sai kuma riga pink armless. Kanta ya sha kalba twisting. Rugawa ce a guje wajen Anal da balan-balan a hannunta. Anta Anal, busa min balan-balan ɗin nan. Abin da yarinya take faɗa mata kenan tun kafin ta ƙaraso wajen Anal. Dake goshi Anal ta ciro farin gilashin da ke manna a ƙwayar idonta. Ta ce, kin fara ko Aira? Ba damar ki ga mutum yana hutawa kin dinga damun shi kenan. Ba ta fuska Aira ta kamar za ta yi kuka. To ba momi ce ta ce na zo ki busa min ba? Ita ma momi ta gaji da fitinar ki, ai dole ta turo ki wajena. Da Allah kawo fitinanniya kawai. Ta fusgo balan-balan din tana busawa ya fashe. Wani tsalle Aira ta raka ta fada akan kafet din tana shura kafafuwa. Allah ni ba zan yarda ba da kika fasa mini. Sai kin biya ni a bata. Ba zan biya ki ba. Ta faɗa tana zare mata ido. Wani ya ce ki kawo hura miki sai ki je wajen momi ta biya ki. Kuka Aira ta ƙara fashewa da shi. Wani kyakkyawan matashin saurayi fari tas da shi ya shigo falon, da saurin shi ya ƙarasa wajen Aira ya ɗauke ta. Yana cewa, wa ya taɓa min bebi ta? An ta ana ce ta fasa min balon ɗina kuma ni sai ta biya ni, ta faɗa a cikin muryar kuka. Harara ya gallawa Anal, da sauri ta kauda fuskarta tana dariya. Ya shiga rarrashin Aira. Ki je momi ta baki wani, jiya da yawa na siyo miki. An jima za mu fita mu sha ice cream. Ba da anta Anal za mu je bakin ji. Ta gyaɗa kai ya sauke ta ta ruga da gudu ta nufi bedroom ɗin Hindu. Allah ya faru ku ne kuke sanganta yarinya nan tana abin da ta ga dama a gidan nan. Zaunawa ya hannun kujerar da take kai. Ina ruwanki da sangarta ta? Babu, Anar ta faɗa kai tsaye. Sai kuma ya kasa da murya, Anar me yasa baki da tausayi? Ko haka kike so na karasa rayuwata ba aure ne? Murtufi ya fuska ta yi, so nawa zan faɗa maka ya faru ka fitar da ni daga zuciyarka. Ga 'yan mata nan da yawa da ke haukar sanka. Da kana da niyyar yin aure da tuni ka zaɓa daga cikinsu.
Na sha faɗa maka da kan ya Ansar na rufe shafin soyayya. Ke da Allah ya isa, duk lokacin da na miki ta yin soyayya ta sai kin sako zancen wannan wawan. Kai ya Ansar ɗin ne wawa? Shi ɗin in ba dan yana ƙaton wawa ba, ya zai samu mace kamar ki mata saki ɗaiɗai har uku? Tabbas ba dan ina ganin kima da darajar ka ba ya faru da sai na gaya maka magana da haka kwanta da ba za ka manta ba. Akan wani dalili za ka nemi ka takura rayuwata? Na ce ba na son ka, ba na son ka, dole ne? Dole ne a nan sai kin so domin baki da wanda ya fi ni. Wannan sakaran da kike haukan so bai ma san kina yi ba, wataƙila ya daɗe da yin auren sa ya manta da ke. In ban da hauka namiji ya miki saki ya uku amma ki ci gaba da san shi, ina ruwanka to? Ko saki 100 ya muni, ni na ji zan iya adana soyayyarsa a zuciyata, kuma har abada ba zan cire ta ba. Tana tare da ni sai dai ka haɗi zuciya ka mutu. Tana ƙarasa magana ta ɗauki laptop ɗinta ta shige ɗaki, ta bar Faruk tsaye yana huci. Duk duniya inda akwai wanda ya tsana to bai wuce Ansar ba. Fadawa bisa gado ta saki kuka mai kuna zuciya. Ya za ta yi ta iya fayyace wa Faruk da auren Ansar a kanta? Shin har tsawon wani lokaci za ta ɗauka tana ɓoye abin da ya zame mata sirrinta? Ga Aira sai ƙara girma take, ya sai yaushe za ta san waye asalin ubanta? Rashin samun mai amsa mata waɗannan tambayoyin yasa ta ci gaba da kukanta haɗe da zancen zuci. A yanzu ta zama cikakkiyar lauya, tana matsayin lauyan kamfanin ya Awwal. Duniya yanzu kan sun same ta, ba ta da burin da ya wuce tare da ya Ansar. Uwa uba tana tausayin Aira ta ɗauki wasu a matsayin iyayenta. A falo kuma Hindu ce ta fito riƙe da hannun Aira, ta kalli Faruk ta yi murmushi. Daɗi na da kai Faruk zafin rai. Kuna zaune gida ɗaya da Anar ka kasa kwantar da hankalinka ka samu soyayyarta. Ya kike so na yi, Anti Hindu? Duk hanyar da na san zan ba Anar ta so na ba, amma taki gabaki ɗaya zuciyarta na canza tsohon mijinta. Duk da aka faru kana da laifi, tun da ka fahimci zuciyarta na ga tsohon mijinta, me zai hana ka dinga binta a hankali? Kana danna kishinka har sai ka yi nasarar cusa mata sanka. Ai shi a hankali yake shiga ba wai da ƙarfin tuwo ba. Shikenan Anti Hindu, zan yi amfani da shawararki. Amma ke ma kin san halin Anal da taurin kai. Duk taurin kanta wata rana za ka yi nasara a kanta. Ka dai ci gaba da haƙuri kana lallaɓa ta. An san ne zaune a ofis ɗinsa ya kura wa tarin fayil da ke gaban shi ido. Ya yi zurfi sosai a tunani. Isaac ne ya turo ƙofa har ya zauna Ansar bai sani ba sai da ya buga datsin sannan Ansar ya ɗago a firgice ya ajiyar zuciya. Ya kalli Isaac ya ce, ya aka yi Isaac? Mai gida dama Sadi ne ya kira ni ya ce ya kira wayar ka a rufe. Ya ce akwai wani kamfani mai kyau a Kaduna. Banki zai yi gwanjon shi ne ya mana shawara in kana da ra'ayi ka zo Kaduna ranar Monday saboda ranar za a yi zama na ƙarshe. Shiru Ansar yana nazari daga bisani ya ce ka shirya mana tafiya ranar Lahadi. An gama mai gida. Isa ya fara da miƙewa ya fita daga ofis ɗin. Ansar ne ya miƙa ne ya ɗauki ɗan ƙaramin frame mai ɗauke da hoton Anal ya kura mata ido. Shi kaɗai san irin zafi da raɗaɗin da yake ji a duk lokacin da yake kallon hoton nata. Idanuwan shi ne suka ciko da hawaye. Bai ankara ba suka sauka a kan kumatunsa. Kifa kan shi ya kan da gabaki ɗaya ya ji duniyar ta masa kunci. Ba abin da yake so da gari irin Anal. Shin yanzu ina zai nemo ta? Wata duniya ta lula ita da iyayenta? Ya makomar igiyar auren shi da ke kanta suke? Ba da mafita Loki, ki tausaya wa rayuwata da ke cikin barazana, ki dawo gare ni ki ceto masoyinki na hakika daga afka a tsaka mai wuyar sani. Wajen 11:30 Ansar da Isa suka ɗauki hanyar Kaduna. Sun isa lafiya. Tare da wani haɗaɗɗen hotel suka shiga suka biya ɗaki biyu. Ƙarfe 5:30 yamma sakaliya nan na zaune a kamfan da English novel a hannunta. Yanayin iskar da ke kada yana mata daɗi sai wani limshe ido take. Tana kewar Ansar ɗinta. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta je inda Ansar yake. Direba ne ya fito riƙe da hannun Aira tana sanye da gown red color ta matuƙar yi mata kyau. Kamar ta ɗaya da Anal. Ita kanta Anal a wannan lokacin sai da ta kura mata ido tana mamakin kamannin ta da yarinya.
Ba abin da ta ɗauko na babanta. An da Anal, tashi mu je mu siyo ice cream. Aira ta faɗa tana jan hannun Anal. Kasaitaccen murmushi Anal ta haɗe da riƙe hannun Aira. Mana jin daɗi baby, ki je Malam Bala ya kai ki, gobe za mu je tare. Har park zan kai ki kyawu lilo, kin ji? Kira kai Aira ta yi. Ta ce yau yarinyar kirki. Malam Bala, ka kula da ita sosai, ka san halinta da rigima. Iya ice cream za ka siya mata, in kuma tana son chocolate da biskit ka haɗa mata da su. Kar ka bata ta kwaso ya tsanan nan. To Hajiya. Yana magana ne haɗe da riƙo hannun Aira. Da kallo Anal ta bi su. Har Malam Bala ya ja mota, idanuwanta na kansu. Faruk ne ya fito daga jiki ya hango Anal zaune ya nufi wajenta. Tun kafin ya ƙaraso ta murtuke fuska. Tsaye ya kamanta, hannaye na zuba cikin aljihun wannan sai yana ƙare mata kallo mai cike da saukin su. Yayin da ita kuma ta banza da shi ta ci gaba da duba novel ɗin da ke hannunta. Kar ki manta gobe da ƙarfe 10:30 za mu tafi kamfanin Alhaji Masaud wanda banki za ta yi gwanjansa. Mutane da yawa suna buƙatar su mallaki wannan kamfani. Sai mun yi da gaske. Mu zuba kuɗin ƙwarai ko Allah zai sami nasarar mallakarsa. Har ya dasa aya ba ta ɗago ba. Ana magana fa nake da ke. Na ji, ta faɗa a daƙile kafin ya sake magana ta miƙe fu ta shige ciki. Ya bi ta da kallo, daga bisani kawai ya kaɗa kai. Fitowa Ansar da Isa suka yi za su zaga gari. Daidai wani haɗaɗɗen mall ya umarci Isa da ya yi fakin zai siyi wani abu. Yana cikin zagaya muryar wata karamar yarinya ta dake dogon kunnensa. An kulla ko mun bebin nan. Tana magana ne haɗe da nuna inda bebin take. Ya mai da ganinsa a kanta, gaban shi ya faɗi. Yarinyar ba ta da bambanci da Anal ɗinsa. Jikinsa ne ya ɗauki rawa, haɗe ya wuyar hannun Aira. Hatta da yatsunta sak irin na Anal. Wani iri ya ji abu yana yawo a jikinsa da ya kasa ganewa. Ya sunanki? Sai ka ɗauko min zan faɗa maka. Murmushi yana mamakin wayan yarinyar. Mika hannu ya ɗauko mata katuwar bebi da ta nuna masa, wacce ta kusa yin girmanta. Ya mika mata, ta kankame bebin roba tana dariya. Baki gaya min sunanki ba. Ansar ya katse ta. Suna na Aira Awal, ta faɗa tana ƙoƙarin cire bebin daga leda. Malam Bala ne ya ƙaraso wajen suke. Aira, me zaki da wannan katon gunkin? Turo baki ta yi, ba gunki ba ne, bebi ne. Ko ma menene ki ajiye shi, iya kuɗin ice cream da chocolate momin ki ta bani. Allah ni bana son ice cream, baby nake so, ta faɗa cikin murya tana so ta kuka. Ansar da ke tsaye na kallon su kamar ya samu kallo. Ya kalli Malam Bala ya ce karɓar mata kayan. Karɓar mata zan biya mata. A'a yallaɓai, ka santa ne? Ban santa ba, amma kuma ya ɗana kowa ne. Shi ke na yallaɓai, mun gode. Malam ya faɗa haɗe da riƙo Aira. Har sun yi kusan kai ƙofar fita, idan Aira ya ƙyallo mata motar wasan yara mai amfani da wutar lantarki. Ta fusge daga riƙon da Malam Bala ya mata ta ruga ta shiga motar. Ta ajiye bebin ta a gefen tana murza sitiyarin tana dariya. Duk yanda ya rarrashe ta ta fito daga motar su tafi ki ta yi ta ala dole tana son motar. Ansar ne ya karasa wajen da Isa yake tsaye yana duba turare dafa shi. Kalli can, Isa ya nuna Isa da hannu. Bata maka kama da Anal ba? Isa ne ya kalli inda Ansar ya nuna masa. Kabbara yayi. Allah mai halitta, wallahi kamar su ɗaya, kamar an tsaga kara. Murmushi Ansar ya ce wani abu ko dan yarinyar nan tana kama da Anal ne yasa na ji ina musifar santa. Dariya Isa yayi. Ƙarasa wajen ta Ansar ya ɗauke ta ya kalle daga cikin yaran mall ɗin. Ya ce su kai mata motar da bebin a motar su zai biya. Tsabar mamakin da ya rufe malam da ƙyar bar shi ya yi godiya har cikin mota ya kai ta. Har ya juyo ta ɗago da kanta, "Uncle, baka gaya min sunanka ba." "Uncle Ansar shine sunana." La Uncle Ansar, sunanka da daɗi. Ya ce kamar naki ko? Ya ƙarasa magana yana jan karan hancinta. Malam Bala ne ya ja mota har suka raba kan titi. Aira ba ta daina yi ma Ansar bai ba. Jikinsa a sanye koma cikin mall ɗin ya biya kuɗin kayan da ya siya da wanda Aira ta ɗauka. Har sa koma masaukinsu Ansar yana tunanin Aira. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah.